Su Malam Usman, da irin su Malam Hudu na Damaturu nan, da irin su Imam Gabciya, da irin su waɗannan ga su Gomari, Malam Ibrahim Gomari da sauransu. Lallai sun yi iya ƙoƙarinsu kuma sun yi wa'azi, kuma sun yi haka a ƙarƙashin jagorancin shi Ali Modu Sheriff, wanda mutum ne, he is very religious person. Amma sai da juyin juya hali ta juya, siyasa ta ɓata shi, ya zama na abin zargi. Ko ina ka je, in ma kana kare SARS, kai ma sai ka zama abin zargi in ka ce a'a, ai bai da alaka da Boko Haram. To wannan ba abin mamaki ba ne don Sheikh Isa Aliyu Pantami. Ina so dai na ankarar da jama'ar musulmai, ba komai ne idan muka gani ba sai mu ce arna ne. A'a, akwai wallahi arnan da ya fi musulmi ma, ya fi wani musulmin daɗin zama. Na'am. Kuma sannan akwai musulmin da musulmin riga ne, amma yana cutar da musulunci ne. Tunda an samu irin su Ibn al-Ubayya Ibn Salul, an same su da tawagarsa, an samu kire-kiren waɗannan. Man kana thawbahu khairun min amalihi fa inna thiyabahu thiyabal anbiya'i wa amaluhu amal al-jabbarin. Idan junin ka saka rawani, ai na Ibn al-Ubayya Ibn Salul ya fi naka kyau. Yes, idan junin ka ɗage wando, ɗage wandon da Ibn al-Ubayya Ibn Salul ya fi naka kyau. Idan junin ka kuka yayin da ake karanta Qur'ani, ai Ibn al-Ubayya Ibn Salul da Qur'anin yake sauka gaban su. Wannan duk bai sa su masu, Allah bai sa masu imani bane, ba su yi imanin ba. To Allah Subhanahu Wata'ala ka ji tausayin mu. To wannan shine dai bayani a taƙaice. Wato kenan duk mutum za a iya samun mutane su cutar da musulunci, kuma rigan musuluncin suka saka. To ka cutar wanda arnan nan za su mana, wallahi bai kai na waɗanda masu saka rigan musulunci za su mana ba, bai kai ba wallahi, saboda su suka fi cutar da mumine a tarihin musulunci ne. Su ne waɗanda suke ba da duk wani leakage a kafirai, kuma kafiran sun wahal da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sosai. To saboda haka ma muminin za ka yi da'awa, su ne za su cutar da kai. Su waɗannan munafikan nake nufi, munafikan nan su ne za su fi cutar da kai, kamar yadda mun ga hakan a zahiri. Na'am. Magana kuma na to kenan wacan gaban ita ma ta siyasa, magana ce ta zargi da za ta iya yi wa Pantami ɓatanci, saboda Sheikh Isa Aliyu Pantami ba ka da abin da ka isa ka ce za ka ɓata sa da shi ko kai waye, sai dai ka fito ta ɓangaren ta'addanci. Ta wannan ɓangaren ne za da yanzu idan ka zo ka ce ma duniya Pantami ɗan giya ne, ba za a yadda. Pantami ɗan neman mata ne, ba za a yadda ba. Ka zo ka ce ɗan luwaɗi ne shi, ba wani wanda zai yadda, ko ido ba za a ɗaga a ganka ba. Amma idan aka ce ai ɗan ta'adda ne, to kenan kun ga yanzu waɗannan musulman da suke cewa shi Pantami ɗan ta'adda mai suke suna nufin musulunci ta'addanci ne kenan. To kenan wanne irin cutarwa ne suka yi wa musulunci a nan? Kuma sannan a cikin arnan Najeriya, wani arni, a gaya mana arnan da suka fito suka ce Pantami ɗan ta'adda ne, kuma suka yi kururuwa kwatankwacin irin kururuwan da wannan matar ta fito take faɗa, suka yi irin wannan kururuwa. Kuma sannan mun ji akwai arnan da suka fito suka faɗa, mun ji akwai, ba inkarin samuwarsu nake ba. Amma wanne ne zai fi tasiri a zukatan musulmai? Tunda su daman munafukan musulmai abin da za su faɗa sun fi ɓatar da musulmi fiye da arna da daman musulmi ya san wannan arne ne, ba ya ɓoye kafirci ba ne, ya bayyana imani. Wanne ne zai yi tasiri? Kun ga kenan wanda musulmai wanda suka saka rigar musulunci suka cutar da musulunci, wannan shine zai yi tasiri. To Allah Subhanahu Wata'ala ka je tausayin mu. Muna barrantar da Isa Ali Pantami da wannan abin da ake tuhumarsa da shi ko da ake masa ɓatanci da shi. Mun kishiyanci masu wannan zarginsa, kuma sannan muna musu ganin munafukai ne su na musulmai, ko kuma akwai wata shubuha da ta ɗebe su, tunda akan iya yaɗa shubuha. Idan mutum ya samu shubuha, sannan gyara zuwa ga Asadul Islam, shi dai wanda malamin nan da ke tafsir a nan Maraban Nyanya kenan ko ina jin haka. Ya yi wasu bayanai na cewa matan nan da kawai hijabi ta cire ta fita ta yi shiga irin na arna, da sai ya fi kyau ga musulmai. To a wannan gaban ine maka gyara, idan wannan sigan naka Kana nufin cewa ta kafirta ne saboda abin da ta aikata? Ba zan iya gamsuwa ba wannan ɗin kaɗai ya kafirta ta, ko da akwai wasu abubuwa da za a kafirta mutum a kai, to shi akwai dawabiɗu takfir da Ahlus Sunna suke tafiya a kai. Za mu iya cewa shubuha ne ya ɗebe ta. Na'am. Ko magana da na yi ta cewa kan munafukai ne na musulmai, ƙwarai za a iya samun munafikan musulmai su yi haka. Kuma muka ce za a iya samun mumine da mumine kuma Allah ya jarrabi sashen su da sashen su. Kuma amma inda muka fi rinjaye shine gaskiya muna ganin munafukai ne na musulmai suke ƙoƙarin masa wannan ɓatancin ƙwarai da gaske. Saboda kuma waɗannan dalilan da muka zayyana. Na'am. Ai kaga wanda zai fito misali don neman siyasa, daman siyasa ta dimokuraɗiyya ai kafirci ne kai tsaye. Shi kuma wanda ga ƙa'idan su ce duk wanda zai nemi wani kujera to dole sai ya yi ɓatanci a waccan kujera. A waccan, ai duk wanda yake wannan fatin to zai jawo kansa mutane ne ta hanyar gamsar da mutane fa shi ya fi waccan fatin muhimmanci. Wanda kuma ita siyasan kanta tana zama sanadi wajen haifar da gaba da ruɗani tsakanin musulmai. Wanda sababin ma yaƙoƙi da ake na ta'addanci a duniya kaf sanadin yaɗuwar dimokuraɗiyya ne a duniya. Domin ita ce sabuwar abu lokacin da arna suka yi nasarar shigo da ita ƙasashen musulmai, sai musulmai suka samu kansu cikin ruɗani. Wai to yaya za a yi ne su mu'amalanci wannan tsarin na kafirci da aka danƙara musu? Wasu suka ce ta hanyar yaƙi, sai aka musu suna 'yan ta'adda. Wasu kuma suka ce a'a, ta hanyar a shiga a gyara. Na'am. To ta hanyar a shiga a gyara, shin daman ya halatta a hau tsani ne na kafirci don kawo wa musulunci gyara? Na'am. Misali a hau tsani na kafirci don, misali a hau tsani na kafirci don kawo shari'ar musulunci. Na'am. Kaman yadda shin ya halatta ne a bauta ma gunki a matsayin tsani zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kenan ya halatta kenan. In waccan ya halatta, to ya halatta kenan. Tambayan dai kawai, ya halatta ne a ɗauki tsari na kafirci a matsayin tsani zuwa ga shari'ar musulunci? To duk waɗannan abubuwa ne da suka faɗo cikin musulmai, suka sa musulmai cikin ruɗani da muke ciki a yau ɗin nan. Wanda ruɗanin bai da wani lokaci da za a ce wai ya ƙare ko ya bar tsakanin musulmai, matuƙar ana tafiya akan wannan tsarin, saboda sababi ce ta adawa, ita take zama sababi na adawa tsakanin musulmi da musulmi. Na'am. Kuma a lokaci guda aka samu al'ummar da suka ce to me yin ta ma ita siyasan ma idan ka dangwala ka zama kafiri, saboda kamar ka yarda ne da wani ya jagorance ka akan tsarin da ba na Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. To kaga kenan idan mutane ba za su gaya ma kansu gaskiya ba, to ba za su iya, idan mutane ba su fahimci haƙiƙanin abin da ya kawo yaƙe-yaƙen nan ba, to yana buƙatan al'umma ta koma ta yi nazari menene ya kawo wannan yaƙe-yaƙen da ake a nan duniya, irin faɗan su Boko Haram, su Al-Qaeda, su da dai sauran dai ƙungiyoyi da suka ɗauki makami suke yaƙi, menene asali musabbabi? Yes. Kun ga sai a zargi Faransa, a zargi America, a zargi waye, bayan kuma ga asalin inda matsalan yake. Lallai Faransa da American ababen zargi ne a gun duk wani musulmi mai kishin addinin musulunci. To amma shi daman musulmi ai yayin da ya bar Ƙur'aninsa ya ce na waɗancan arnan zai bi, su ne mahangansa, gare su yake komar da duk wani matsalolinsa. To fa wannan musulmin da ya haka ba zai taɓa samun zaman lafiya ba. Na'am, wannan ma kenan wanda ya ƙoƙari ya musuluncin nasa ya, wanda ya tsira da musuluncinsa, wanda ba kowa ke hawa tsanin ba kuma ya tsira da musulunci. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ji tausayin mu. A bayanin shi Asadul Islam kenan.
Wato akwai shubuha kenan, ƙila wannan matan wani shubuha ne ya same ta. So ba daidai ne ba a kafirta ta kai tsaye ko kuma a miƙa ta zuwa ga kafiran a dinga ganin ba ta da wani amfani. A'a, a koma zuwa ga asalin haƙiƙanin addinin Musulunci, a koma zuwa ga sunna. Matan nan ƙila shubuha ne. To kenan Asadul Islam, kafin ka faɗa abin da ka faɗa a kanta, kana buƙatan ka ɗauke mata wannan shubuhan, sai ka yi bayani na yaye shubuha, kuma sannan ka yi ƙoƙarin samun cewa ka yi ƙoƙarin bin diddigin shin wai saƙon da ka tura mata na yaye shubuhan ya isa zuwa gare ta. Idan ya isa, to shi kenan. Kuma muna addu'an Asadul Islam, Allah ya kiyaye ka, Allah ya baka ƙarfin gwiwa wajen kiran mutane zuwa ga wannan addinin na Musulunci. Ita kuma abin nan da ta faɗa, lalle ta nuna rashin tarbiyyanta a fili ƙarara. Dan wato wanne irin namiji ne mai kishin matarsa da zai bar matarsa ta fito media ta yi magana na farko? Sannan wanne irin tarbiyya ta samu? Ai batun kuma magananta da ta yi, take jifan Pantami, take dagewa, take magana confidently akan wannan. To abin da ya kamata a yi ƙoƙari ma, wai shin ko akwai wani saɓani ne tsakaninta da shi Sheikh Isa Aliyu Pantami personally, wanda yakan yiwuwa ka samu saɓani tsakaninka da wani bawan Allah, sai ka bi wannan bawan Allah da sharri. Kamar yadda ni na ga haka a karin kaina, na ga haka a kaina, ni a karin kaina akwai wasu bayin Allah a nan Apapa. Wato lokacin da na gane cewa mutanen nan 'yan luwaɗi ne a nan cikin Apapa na Lagos ɗin Najeriya. Mutane ne masu fasadi a bayan ƙasa. Za su ɓata yara ƙanana 'yan mata, za kuma su ɓata yara ƙanana, misali masu maitan kuɗi. Ka san idan mutum yana zina, yana zina, yana zina da mata balagaggu, a ƙarshe zai zo kuma ba wanda yake so ya amfani da ita kamar yarinya ƙarama, 'yar ƙarama wacce bata ma balaga ba. A ƙarshe kuma zai zo ba wanda yake buƙatan ya yi amfani da ita kamar tsohuwa, har a samu waɗanda za a kai matakin da suna so wai su ji yaya farjin tsohuwa yake, su dinga faɗi. To duk bayan mutum ya bi wannan steps ɗin, sai ya dawo kuma yanzu yana neman yadda za a yi ya yi zina da namiji, ya yi luwaɗi, sai ya koma luwaɗi. To lokacin da ya bayyana a gare mu mutanen nan 'yan luwaɗi ne, sai suka ji tsoron zan yi magana a kansu, wanda wallahi tallahi ba ni da niyan magana a kansu publicly, saboda ai suna maganan ne a junansu, kuma muke ji maganan yake shiga kunnenmu, wanda su a karin kansu sai su ji ina, ai in sun ga wannan mai addinin zai iya yayata su, zai iya faɗa a mutane. To a taƙaice dai ni ban yi magana ba a kansu, suka je suka haɗa kai da gurɓatattun jami'an tsaro. Ina nan kawai sojoji suka zo suka kama ni. Yanzu ana zargina da abubuwa guda uku. Su 'yan luwaɗi su suke sa a zargi mutum. 'Yan luwaɗi, astagfirullah, ni da 'yan luwaɗi da masu ɓata ƙananan yara, mazinata, masu abin nan, wanda ba sa ɓoye wannan fasadin da suke, na rantse da Allah ba sa ɓoyewa. Allah subhanahu wa ta'ala ka ji tausayin mu. To waɗannan 'yan luwaɗin su suka sa aka zarge ni, aka zo aka kama ni, aka tuhume ni da cewa ɗan Boko Haram ne ni, ko kuma mene, ko kidnapper, ko wani dai wata ƙungiya da ba a santa ba, wanda duk ba ni da alaƙa da duk waɗannan ƙungiyoyin da suka kira. To a ƙarshe dai daga cikin waɗannan 'yan luwaɗin akwai hatta masu jingina kansu da cewa a hasu ahalus sunna ne, kuma sunnan ta ƙarya. Ai ba wani ahalus sunnan da zai yi luwaɗi, ba wani ahalus sunnan da zai yi zina. Abin da kawai ba za mu iya ba, ba za mu iya ce maka kafiri ba don ka yi luwaɗi, don ka yi zina, amma dai za mu guje ka. Wallahi ko abinci ba zan ci kwano ɗaya da kai ba, ɗan luwaɗi. Ana rantse da Allah ba zan ci ba abinci, in ci abinci kwano ɗaya da kai ba zai yiwu. To a taƙaice dai suka ji tsoron kar mu zo mu bayani kansu kuma mu gaya wa jama'a, jama'a su guje su, suna ganin su mutane ne masu mutane. To Allah da ikonsa suka je suka haɗa baki da jami'an tsaro ire-irensu, Kawai sojoji suka zo suka kama ni, aka ɗauke ni nan Apapa, wato na kaman dame su ne cikin garin Apapa. To bari su kore ni. Su a iya zatonsu idan suka walakanta ni, suka saka sojoji suka mun walakanci, aka fito da ni, sojoji suka fito da ni, aka yi ta bin kwararo da ni titi da sojoji. Na farko ma da aka kama ni, sojoji suka kewaye ni ta ko'ina da bindiga, aka ce ina step ɗaya zan gudu a harbe ni. Sai abin ya ban dariya. Suna biye da ni, na ga mai fiya wata ma yana wucewa, na kira shi na ce to ruwa zan sha, suka banda na sayi ruwa. Ba su ga dai alaman kowace irin damuwa ba. Sannan da shi ɗan iskan ya zo, shi wanda suka ba shi kuɗi, wato wanda aka biya ya musu wannan aikin, sojan kenan, ya zo yake cewa me ya kawo, yadda ya fara min wasu tambayoyi. Nake ce masa, "So I am not afraid of whoever you be. I knew that you are the human being like everybody. You have all the attributes of the humanity. So I am not afraid of you. You can investigate me. If transparent, free, fair and transparent investigation, if it will be conducted, I am ready, inshallah, for that. I am not afraid of investigation. You can investigate me from A to Z." Na gaya masa haka, kuma ya binciken da zai yi. Duk da haka dai ya musu abin da zai musu ɗin. Ya ɗauke ni, aka yi ta yawo da ni da sojoji. Daga baya aka dawo da ni, aka sake ni. Sannan aka ce ba a so a ƙara ganina Apapa. Na ce to ai Apapa ba gidan uwarka ba ne. General ɗin na sojan da ke riƙe da wannan barikin na Apapa, ba zan iya tuna sunan gun ba, amma dai barikin soja na Apapa nan nake faɗa. So da haka general ɗin da ke riƙe da wannan barikin ba na uwarsa ba ne Apapa. Apapa Najeriya ne, ni kuma ɗan Najeriya ne. Arisen ɗin shi ma Apapa ba na gidan uwarsa ba ne, ba gidan uwarsa ba ne bare ya kore ni a ciki. Apapa Najeriya ne. Sannan akwai wani mahaukacin yaro mai suna Yahaya, wani wawa mai warin baki. Bayan wannan abin ya faru, ya same ni kuma yana cewa zai sa a ƙona motata, zai sa mutane su taru su dake ni na mutu da dai sauransu, saboda rashin biyayya. Wanda kuma mutum ne wanda a farko na aza cewa bai da jahilci a jikinsa. To tun da yawan nan na gane lalle yana da matuƙar jahilci da ta ratsa sa ta masa katutu. To mu addu'an da muke, duk wani wanda yake kan barna, Allah ya shirye sa ya dawo zuwa ga abin da yake shine daidai, wanda kuma yake kan abin da yake shine daidai, Allah ya tabbatar da shi kuma ya ba su ikon ƙari na ayyukan alkhairi. Wannan abin ya faru da ni a wazaje mabambanta. Wasu mutane ne shaiɗanu, su ba za su yi karatun addini ba, suna hassada da kai saboda karatun addini, suna hassada da kai saboda ilimin boko, suna hassada da kai saboda kana da sana'a mai kyau da ka rufa ma kanka asiri da shi. To baka zuwa gunsu ka nemi komai. To abin da in sun koma gefe za su yi, za su zage ka, za su faɗi munanan maganganu a kanka. Shaiɗan zai dinga musu wahayi kamar yadda dama yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaiɗan yana wahayi wa masoyansa. Shaiɗan zai dinga musu wahayi, ya dinga karanta musu anya wanan nan ba su kuma sai su biye ma shaiɗan, sai su yi ta gaba da mutum, gaba ta rashin dalili, ba wani dalilin da yake ka ya cancanta ai gaba a kai. Tunda za ka samu zai yi gaba da kai, baka zagi uwarsa ba, baka zagi uban shi ba, baka taɓa gaya masa mummunan magana ba, ƙarshe ma girmama sa kake. Kamar yadda na ga wani haka kawai ina tafiya da mota, wallahi sai ya taho ya daki motata sau ɗaya, ya zo ya ƙara duka da gangan da mota, ya tunkuɗe ni da motarsa. So sai na koma gefe na faka, na tashi kuma da na tashi sai na gaida shi. Wato sai bayan da ya tafi sai nake samun labari ai da gangan ya min haka, so yake na yi magana wai ya ci kutumar ubana, kamar yadda bayanin ya shigo mini. To sannan sai wannan ɗin ya ɓata min rai a lokacin, saboda ɗan adamtaka ni ma na shiga nemansa. To a lokacin da na same shi kuma zuciyata ta ɗan yi sanyi don ya ɗauki kwanaki. Amma duk da haka wannan bai hana na yi wasu maganganu ba don ya ji maganganun ko ran shi zai ɓaci ya taso ya ci kutumar uban nawa mu ga ko zai iya. Yadda duk wani ɗan iska yake jin kansa, wallahi bambancin mu kawai da ku shine addini.
Tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala mutum zai ji. Amma duk wani abin da kake ganin kai matashi ne za ka iya faɗa, kai damba da mutum, ai muna da ƙarfi. Ai Allah bai cire ƙarfi a jikinmu ba don mun karanta Qur'ani, don mun ɗage wando, don mun ce za mu yi da'awa ta sunna, da'awatul Islam, aqidatul wasitiyya lil irshad ila tariqatil muhammadiyya. Ko kana ganin akwai wani abin da za ka yi ne wanda ba za mu iya ba? Yes, sai ka ɗauki, dan ka ɗauki neman mata da faɗa da shan wiwi da shan sigari da nuna na waye shi ne kai wayewa a gunka. A'a, mu addini a gunmu shine wayewa. Wannan shan sigari muna da kuɗin da za mu yi. Wallahi Allah bai hana mu kuɗin nan ba, bai hana mu kuɗin da za mu sai wiwi ba mu sha, bai hana mu kuɗin da za mu sha tramol ba, bai hana mu kuɗin da za mu kwantar da kowace irin mace mai amfani da ita ba, mai zina da ita. Na rantse da Allah, ina da daman da in na so na zina zan iya kwantawa da mata 10 kullum. Ina da wannan lafiya, ina kuma da kuɗin da zan biya su, wallahi. To amma menene bambanci na da kai da kake haka da ni da bana yi? Saboda Allah ya hana, na yi wa Allah biyayya saboda ya hana, ya ce wala taqrabu zina, sai na guji zina. To kai kuma sai ka kusanci zina, sai ka aikata zina, sai kake ganin ka fi ni wayewa dan ka yi zina. Yes, kuma kire-kirenka sun fi yawa cikin al'umma, shikenan. To Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji tausayin mu. To ɗan adam sai ya gane haka. Dan mutum ya ce zai bi Allah, ba ka fi sa ƙarfi ba ne, ba ka fi shi wayewa ba ne. Wayewa ai ilimi ne, ka zama kana da ilimi, shi an wayewa. To in aka zo aka duba ilimin bokon, kai ba kowa ba ne, ba wani abin baka kila a jami'ar baka fita da grade mai kyau ba ma. Ka je da ɗan wani ɗan abin nan ɗinka, ka zo kana wa mutane kuri. So wannan ba daidai ba ne. Wannan shi an nasiha ta ga mutanen da suke bin masu da'awan musulunci da sharri. Muna addu'an Allah ya shirye su. Idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka tozarta su. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka tozarta su. Allah kuma muna roƙonka, mun fi so su shiryu. Ya Allah, akwai waɗanda suke fasadin da ya fi wannan a bayan ƙasa. Allah ka shirye su. Ya Ubangiji mai al'arshi, muna roƙonka shirye mu. Ya Ubangiji mai al'arshi, Allah ka shirya mana da su, ka dawo mana da su zuwa gare mu, mu aiki a wannan addinin tare da su. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka mana wannan gata. Allah kai muke roƙo. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina adhaban nar, wa qina adhaba jahannam. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji tausayin mu. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani da zan yi. Na kuma ƙara jaddada mana cewa lalle mutanen da suke tuhuman malamai na sunna, waɗanda suke ƙoƙarin su ga zaman lafiya ya wanzu a bayan ƙasa, waɗanda suke ƙoƙarin su karantar da mutane addini, sai a samu wasu daga cikin musulmai kuma masu inkarin haka. Lalle daga cikin musulmai an fi samun masu irin wannan tozarcin ga shi Sheikh Isa Aliyu Pantami fiye da yadda ake samun su cikin arna. Sannan ba Sheikh Isa Aliyu Pantami ba, gabaki ɗayannin ma malaman sunna da gaskiyarsu ta bayyana sun fi samun 'yan adawa daga cikin waɗanda suke ikirarin bin addinin Kiristanci, sun fi yawa ƙwarai da gaske. Bi ma'ana, abin da nake nufi shine, shi wanda ya bayyana kafircinsa ƙarara da kuma ɗan uwanka musulmi da Allah ya jarrabe ka da shi, amma ya zama musulmi, amma kuma ya zama munafikin musulmi, dan akwai bambanci tsakanin musulmin da zai jarrabe ka da shi da kuma munafiki. Dan munafikin musulmi ana kore masa imani ne gaba ɗaya. Sannan shi kuma wanda ba munafiki ba, ba wanda kuma musulmin da Allah ya jarrabe ka da shi, ba a jingina sa ga munafurci. A'a, kawai jarrabawa ce. Allah zai jarrabe ka da wani mai kaushin hali, ba ruwansa, zai maka ƙazafi kawai a iyakai bitaksis, ba wai musulunci yake yaƙa ba a fakaice. Amma dai waɗannan lallai idan suka duba illan cutar wanda suke wa musulunci, za ka ga abin ya yi yawa. Za ka ga ba wai da Isa Aliyu Pantami ake faɗa ba, ana faɗa ne da musulunci baki ɗaya, wanda kuma ana yaƙi ne da ƙasar ma baki ɗaya. Kusan zan ce maka, ai ba a taɓa fitowa an yi mummunan magana ba akan Sheikh Isa Aliyu Pantami kamar wannan karan na cewa shi ɗan ta'adda ne. Wato sai da ya kawo wani tsari da za ta daƙile ta'addanci a Najeriya, wannan ya sa aka tuhume sa.
Allah ka ji tausayin mu. Allah ka ji tausayin mu. Allah ka ba mu shiriya. Allah ka tabbatar da mu akan abin da yake shine alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ka fahimtar da mu wannan addinin naka. Wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.